Ba dai yarinyar nan Kirista bace, ana ganin kamar an kashe ta don tana Kirista? To ku zo, duk mun gayyaci duk wanda a duniya, duk Kiristan da a duniya, masu kariyar 'yancin bil'adama na duniya, shedannu, muna gayyata ku, ku zo Sakkwato ku kidanya muna Kirista dubu nawa a cikin garin Sakkwato. Don Allah ku saurara, akwai Kirista guda da an ka tsangwama? Babu. Akwai Kirista guda da ya kai muku rahoto an hana mishi addinin sa? Sakkwato ba garin Kirista ba ce, garin Musulmi ce. Amma ga sunan sun zo cin rani. Jama'a, muna ba su haye gidajen da suke kwana, shagunan da suke kasuwanci namu ne, muna ba su haya. Sun zo saboda daɗi ya yi musu yawa, mun ba su fili. Kirista bai da haƙƙi Sakkwato, garin Musulmi ce. Mun ba su fili sun gina coci. Cocin da a Sakkwato tsakanin manya da ƙanana, na yi imani masallatayyan Juma'a Sakkwato ba su fi cocin da a Sakkwato yawa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To tsakaninku da Allah, wannan na nuna ana ƙiyayya da Kiristoci? Eh, yanzu yarinyar nan da aka kashe ita ɗaya Kirista Sakkwato? To ya an kai an kashe ta, amma ga sauran waɗanda na fita aibi nan sun ma fita riko da Kiristanci, ba su ba a kashe su ba, ya an kai? Kaga ya nuna ita ta tsokani Musulmi, ita ta yi crossing red line. Allah ya gafarta ma malaman Musulunci, Professor Ibrahim Makari, limamin Abuja, masallacin National Mosque, ya ce mu Musulmi muna da jan layi wanda ba kowa bai ƙetara, in ka ƙetara kun bakin ranka. To wannan magana ta Professor Ibrahim Makari tana nan ana ta yawo. Wannan ba magana Ibrahim Makari ba ce, maganar mu ce mu duk Musulmi, ra'ayin mu kenan. Mutuncin Manzon Allah is a red line that should not be crossed by anybody. Jan layi ne mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jan layi ne, duk wanda ya tsallaka shi bakin rainai, ba zai dawo da baya ba, za mu kashe shi. Za mu yi maimi, za mu kashe shi. Mutuncin Manzon Allah jan layi, kada ƙetarawa sauninka sori. Muna gama sallah kenan kuma sai ga musiba, sai ga musiba babba. Cikin azumi wani ya turo mini wani kaset, wata mata tana zagin Fulani, tana zagin Mujaddidi Dan Fodiyo da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Zagi fa na fitar arziki. Tana kira ga Hausawa cewa su tashi tsaye su yaƙi Fulani. Jihadin da Mujaddidi Dan Fodiyo ba jihadi ba ne, cin zanne kawai Fulani sun kawa Hausawa. Don haka tana kira ga Hausawa duk inda wani malami yake Bafulatani a je a kashe shi. Ta ambaci sunayen biyu da take son a fara da su, Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Professor Pantami, a kashe su, haka ta ce. To cikin azumi ne turo min, ina cikin wannan sululi daɗa sai ga uwa uba. Allah ya haɗa mu da wata marashiya arziki cikin garin Sakkwato, ta wulakanta Manzon Allah, ta surfa mu Manzon Allah zagin da ko ɗanka kawwa irin wannan zagi za mu ce ba kyauta ba. Kalmar da ni amfani da ita kenan bara, kun ka taso mai an ka ce mallan kayan alfasha ba kyauta ba ko? To sai ga wata ta yi amfani da ita ga ma'aikin Allah. Ba mu ji daɗi ba. To abin da ya fi wannan zagi da ta yi rashin daɗi kuma, kalaman da na fito daga shugabanninmu mu Musulmi. Jama'a, kalaman da na fito ga shugabanninmu da manyanmu na Arewa. Eh? Ya kamata a yi adalci. Allah yana umarni a yi adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am. Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sati duk sai malamai sun karanta wannan bisa munbari ranar Juma'a. Me ma'anar ayat? Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, ya'muru bil adli, yana umarni da adalci.
Allah yana umarni da adalci wal ihsan da kyautatawa. Allah ya yi umarni da adalci da kyautatawa. Inna la ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, kuma yana umarni da taimaka ma ma'abuci kusancin zumunta. Wa yanha anil fahsha'i, kuma Allah yana hani daga alfasha wal munkari da munkari, abin da baya da kyau, wal bagai da kuma zalunci. Ya'izukum, Allah ya nemi ku wa'azi, la'allakum tadhakkaruna, ko cewa za ku wa'astu. Wani wuri tabaraka wa ta'ala yana cewa
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Na'am.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Na'am.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Na'am.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarnin ku bayar da amanoni ga masu su. In an ka baka amana, to haƙƙi ne ka bayar ta ga wanda ya baka amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas, kuma in za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl. Allah yana umarnin cewa ku yi hukunci da adalci. Kaga nan ma Allah ya umarni a yi adalci. Inna Allaha ni'imma ya'izukum bi, lalle Allah ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Inna Allaha kana sami'an basira, Allah ya zan mai ji kuma mai gani. Wani wuri tabaraka wa ta'ala yake cewa wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Ku yi adalci, lalle Allah yana son masu adalci. Kaga duk waɗannan ayoyin dai mai Allah tabaraka wa ta'ala yake ba da umarni cewa ayi adalci. To ya ku musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba, ya ku kiristocin Najeriya, ya ku shugabannin kan, ya ku manyan musulmi, ya ku manyan arewa da sauran mutanen duniya duka, duk inda murya ta haka yawa, to ina kiran ku, ku zo ku yi ma mutanen Sokoto adalci. Allah ya yi umarni a yi adalci, to ku zo ku yi mana adalci. Akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin jihohin kudancin Najeriya. Wata rana wasu musulmi sun ka aza masallaci. Masallacin bai ma yi nisa ba, sai yasa an ka zo an ka rusa masallacin. Da aka tambaye shi don me da yasa an ka rusa, ya ce domin jiharsa is a Christian state. Jiha ce ta Kiristoci. Ya faru ko bai faru ba? Ya faɗa ko bai faɗa ba? Alhamdulillah. To in ya ce jiharsa jiha ce ta Kiristoci, me dalilinsa? Saboda Kiristoci su adda majority ga jihar. To yanzu ni ko Bello Yabo, in ni ce Sokoto is a Muslim state, ni ko na yi kuskure? Ban yi kuskure ba. Don me? Saboda 99% na mazauna na 'yan asalin jihar Sokoto musulmi ne. Don haka Sokoto is a Muslim state. Jiha ce ta musulmi. To jihar musulmi, ya ku musulmi, ku zo ku diba. Kirista, ba dai yarinyar nan Kirista ba ce ana ganin an kashe ta don tana Kirista? To ku zo, duk mun gayyaci duk wanda a duniya, duk Kiristan da a duniya, masu kariyar 'yancin bil'adama na duniya, shaidannu, muna gayyata ku, ku zo Sakkwato ku ƙidanya mana Kirista dubu nawa a cikin garin Sakkwato. Don Allah ku saurara, akwai Kirista guda da an ka tsangwama? Babu. Akwai Kirista guda da ya kai muku rahoto an hana mishi addinin sa? Sakkwato ba garin Kirista ba ce, garin musulmi ce. Amma ga sunan sun zo cin rani jama'a, muna ba su haye gidajen da suke kwana. Shagunan da suke kasuwanci namu ne, muna ba su haya. Sun zo saboda daɗi ya yi musu yawa, mun ba su fili. Kirista bai da haƙƙi Sakkwato, garin musulmi ce. Mun ba su fili sun gina coci. Cocin da a Sakkwato tsakanin manya da ƙanana, na yi imani masallatayyan Juma'a Sakkwato ba su fi cocin da a Sakkwato yawa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To tsakaninku da Allah, wannan na nuna ana ƙiyayya da Kiristoci? Eh? Yanzu yarinyar nan da aka kashe ita ɗaya Kirista Sakkwato? To ya an kai an kashe ta, amma ga sauran waɗanda na fita aibi nan sun ma fita riko da Kiristanci, ba su ba a kashe su ba, ya an kai? Kaga ya nuna ita ta tsokani musulmi. Ita ta yi crossing red line. Allah ya gafarta ma malaman musulunci, Professor Ibrahim Makari.
Limamin Abuja, masallacin National Mosque, ya ce mu musulmi muna da jan layi wanda ba kowa bai ƙetara, in ka ƙetara kun bakin ranka. To wannan magana ta Profesa Ibrahim Makari tana nan ana ta yawo. Wannan ba magana Ibrahim Makari ba ce, maganar mu ce mu duk musulmi, ra'ayin mu kenan. Mutuncin manzon Allah is a red line that should not be crossed by anybody. Jan layi ne mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jan layi ne, duk wanda ya tsallaka shi bakin rainai, ba zai dawo da baya ba, za mu kashe shi. Za mu yi maimi, za mu kashe shi. Mutuncin manzon Allah jan layi, kada ƙetarawa sunuka sori. Allah ya gafarta ma malamin musulunci Dr. Abdallah Gadon Kaya. Yace mutuncin manzon Allah is a no-go area. Is a no-go area. In kai yadda ka zo to bakin ranka, sai dai uwarka ta haifi wani. Waɗannan maganganun, ya ku jama'a, shine ra'ayin dukkan musulmi, ba wai ra'ayin waɗannan malaman ba ne kawai. Don haka in za ka suka, ka suka ka ta tsaya ga waɗannan malaman, ka soki musulmi duka, wallahi al'azim shine ra'ayinmu. Ina fatar kun fahimta. Duniya ba mu musulmi gaba ɗaya mu, kwanmu da kwarkwatanmu, ba wanda muke so kamar Muhammadu Rasulullahi. Ba wanda muke ganin girma kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda muke alfahari da shi kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wata iska shegiya marashiya albarka ta ƙetaro ta zo mu ba ta kara, mu yi mata kara. Da ganin Debora duk Sakkwato babu Debora. Duk Sakkwato ba mu da Debora. Da ganin Debora ka san baƙuwa ce. Debora ta tsallako da wata jiha ta zo Sakkwato, birnin musulunci, garin musulmi, Muslim state. Ta zo makarantarmu, makaranta ce tamu, ba ta gwamnatin tarayya ba ce, balle ce kowa na da haƙƙi. Makaranta ce ta mallakar gwamnatin jihar Sokoto, Shehu Shagari College of Education. Makaranta ce mallakar gwamnatin jihar Sokoto. Ita ba 'yan jihar Sokoto ba ce. Ta ƙetaro Deborah Samuel ko Deborah Emmanuel ko whatever she may be called, duk abin da yake so, da ganin Deborah Emmanuel kasan ba 'yar Sokoto ba ce. A sayar da mata form na neman admission, ta rubuta sunanta Deborah Samuel. Wace jiha ke? Ta ce ga jihar su, an gaba jihar Sokoto ba. Me addini ke? Ce Kiristanci. Amma duk da haka mahukuntan Shehu Shagari College, they went on and admitted her. Sun ka bata admission. Don Allah an nuna mata kabilanci? Tana da wani haƙƙin dole sai an ɗauke Shehu Shagari College of Education? Ba ta da. Amma an ka ɗau alfarma ce ko ba alfarma ba ce? An ce tana 200 level a nan Shehu Shagari. Ashe ya nuna me? Ya nuna ta yi 100 level, yan cikin 200 level take. Cikin shekara ta akalla cikin shekara ta biyu take Sakkwato. Yaya an kai ba mu son ta, ba mu son abin da take yi, mun ka bari har ta yi shekara guda da watanni ba mu kashe ta ba sai yanzu? Tunda Sakkwato 'yan tashin hankali ne, dabbobi ne, jakuna ne, 'yan ta'adda ne, 'yan daba ne, kamar yadda wasu ke kiran mu. Yaya an kai duk dabancin mu mun ka ƙyale ta yi shekara guda da watanni ba mu kashe ta ba sai shekaran jiya? Yaya an kai? Ba mu san da ita ba? Kaga ya nuna ba taɓa mu ba. Amma shekaran jiya da Deborah ta yi crossing red line, ta sake. To ina muku rantsuwa da Allah, billahi alladhi la ilaha illa, wannan red line duk wanda ya cross ɗin Sakkwato sai mun kashe shi. Ɗaya, billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan red line duk wanda ya crossing ɗinsa Sakkwato muna da shaida sai mun kashe shi. Biyu, billahi alladhi la ilaha illa, wannan red line duk wanda ya crossing ɗinsa muna da shaida, wallahi sai mun kashe shi. Ko ɗan wane ne. Kuma wannan babu discrimination, ba wai sai Deborah ko ƴan uwanta Kiristoci ba. Limamin Juma'a ya cross wannan, Allah suna ne sorry. Yadda mun kawa Deborah haka za mu yi mishi. Duk duniya ba mu da abin bugun gaba sai manzon Allah. Sai Deborah ta taho, bayan an yi mata kara ta taho Sokoto, an ba ta wurin zama, an ɗauke ta tana karatu free of charge. Duk mai karatu Sokoto free of charge ne. Muna da free education. Eh? Da daɗi ya yi mata yawa. Yanzu me za ta yi? Wai sun buɗe WhatsApp group, suna tura abubuwansu na karatu. Ko?
Sai wani nan na san ko wasu sun ka tura wasu abubuwa da na shafi addini. Don Allah, manzon Allah ya tura su? To me haɗa ta da manzon Allah? Wannan abin da take cewa an tura aikin banza da menene, kaga ta fara suka addini ko? Manzon Allah ya tura? To me yasa ta an ka zage manzon Allah? Me haɗa manzon Allah da ita? Don ta nuna mana ƴar iska ce. To mun gwada mata ƙaramar ƴar iska ce, akwai manyan ƴar iska waɗanda hita iskanci. Kuma da wani mallami mai nasiha, da wani basarakin gargajiya mai ɗumi, da wani shugaban siyasa, da wasu gwamnoni, da shugaban ƙasa, da wata munafuka da a can United Nation, ba mu buƙatar gyara ga kowa. Billahi allazi la ilaha illa, duk wanda ya abin da Deborah ta yi, mun ƙasashe da sai mun kashe shi. Wanda ka musu kuma ya zo ga Sakkwaton. Duniya da lahira ba mu da abin bugun gaba kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka zo don kana shege ka ce gaban idonmu, cikin garinmu, gaba gare mu za ka zagi manzon Allah. In ba mu kashe ka, me amfanin rayuwarmu? Me amfanin rayuwarmu inda ba mu kashe ta ba? Inda ba mu kashe da yanzu baka san iyakan musulmin da ya mutu ba saboda bakin ciki. Sannan wallahi ku Kiristoci ku sani, kashin Deborah tufin asiri ne gare ku. Na rance muku da Allah, da ba a kashe ta ba, kashin ta shi ya sanya mana zukata. Da ba a kashe ta ba, wallahi da ba ku san iyakan Kiristan da an kashe ba. Amma tunda ita ta ɗauko hitina kuma ga wanda an kai mata, an yi mata kashin wulakanci, to shi ya sanya zukatanmu. Muka ce to shikenan, a batta haka nan. Shi yasa ba mu taɓa kowa ba. Amma ba zai yiwu ka zo garinmu ka ce kuma abin son mu wanda mun ka hiso bisa ga kowa, baka ji abin da muke ce manzon Allah ba, fidaka abi wa ummi ya Rasulullahi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da cikin Sahihul Bukhari, hadisin Anas dan Malik, yana nan Kitabul Iman. Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku bai zamowa mai cikakken imani sai na kasance mafi soyuwa gare shi. Ma'ana sai manzon Allah ya fi soyuwa gare shi daga iyayensa da ƴaƴansa da mutanen duniya gaba ɗaya. Don haka ya Allah ka shaida. Ya ku arnan Najeriya ku shaida. Ya ku jami'an tsaron Najeriya ku shaida. Ya ku ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama kamar yadda suke cewa ku shaida. Wallahi duniya ba wanda muka so kamar Muhammadu Rasulullahi. Don haka na rance da Allah, kwacci mutuncin Muhammadu Rasulullahi sai mun ci mutunci nai. Kuma cin mutunci na ƙarshe za mu yi mai, rayuwa ta za mu salwantawa. Za mu salwanta ta. Za mu salwanta ta wallahi, duk abin da zai faru ya faru. Mai musu ga Sakkwatun nan, da wani jami'in tsaro, da wani Kirista, da wani tsohon musulmi, da wani shugaban musulmi, da wani ɗan siyasa, duk wanda ke ganin wasa ake ya zo ga Sakkwatun nan yayi. Na rance da Allah sai mun kashe shi. Magana ce wadda no going back, no retreat. Shi yasa ni tashi gaban gwamna, gaban mataimakin gwamna, gaban jami'an tsaro, gaban kowa, ni maimaita abin da na waɗi cikin kaset ɗin nan da aka yawo, da munafukai ke yawo da shi. Magana ce wadda lokacin da na faɗe ta ɗakin matata na shiga na faɗe ta. Ba nan na faɗi ba. Loudspeaker nawa gare ni? Guda 12. Ga huɗu nan, ga huɗu can, ga huɗu can, manya-manya. Sannan ga mai ɗauka da audio, ga mai ɗauka da bidiyo. A ba cikin sirri na faɗi ba. Me muke tsoro? Kai, wallahi tallahi. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, akan Annabi Muhammad shirye muke mu mutu. Sannan shirye muke mu kashe akan Annabi Muhammadu. In ba ku san da haka nan ba, ku sani. In ba is uncompromising. Mu shirye muke mu mutu, shirye muke kuma mu kashe akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka, don Allah, in ga adalci, yanzu ga dubunnan Kiristoci cikin garin Sokoto, ba wanda an ka taɓa. Ga coci-coci nan, na faɗa muku cocin da a Sokoto, masallatayyan Juma'a da a Sokoto ba su yi cocin da a Sokoto yawa ba. Ba mu taɓa ko guda ba. Sai Deborah. Don Allah, in ga adalci, bai kamata a bincika ya an kai ba? Balle duk al'amarinta ga yanan bayyane. Manzon Allah ta soka, bayan ta soka kuma ta surfa mai ashar.
Deborah? Bura uban Deborah. Ba Deborah ba wallah. Amma ba ku san yadda muka ji manzon Allah ba ko? Hadisi ya tabbata. Sayyidina Umar dan Khattab, yadda Allah tabbata gare shi. Wata rana sun manzon Allah ya kwanto shi, sai ya zo ya iskan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullahi, wallahi na fi son ka bisa ga kowa in bancin rayuwata." Mi manzon Allah ya ce mai? Ya ce, "Kalla ya Umar, ina, har yanzu ba kai ba ya Umar. Ai ba za ka zan mai cikakken imani ba sai na fi soyuwa zuwa gare ka daga rayuwarka." Sai Umar ya ce, "Wallahi manzon Allah, yanzu nan na fi son ka bisa ga rayuwata." Don haka mun fi son manzon Allah bisa ga rayukanmu. Mun fi son manzon Allah bisa ga iyayenmu. Mun fi son manzon Allah bisa ga 'ya'yanmu. Mun fi son manzon Allah bisa ga mutanen duniya duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhi tare da wasu kafirai akan ba za a yaƙe su ba kuma ba za su musulunta ba, sun yadda wazan kafirai amma na su ba da jizya. Lokacin ba da jizya ya yi, sarkinsu ya tara jizya, sai ya tara dogarawansa, sai ya ce, "Ku ɗauki wannan dukiya ku kai Madina inda manzon Allah, ga jizyan mu ta wannan shekara." Waɗannan dogarawan Kiristoci ne, sun ka ɗauku jizya sun ka kawo Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun kawo, sai sun ka zauna Madina wurin manzon Allah, sun kai kwanaki kafin su koma. To zaman da sun ka yi, sai sun ka kyalle ido, sun ka kalli irin mu'amalar da ke tsakanin sahabbai da manzon Allah. Shine abin ya ɗaure musu kai. Duniya ba su taɓa ganin shugaba wanda jama'a sake so su girmama ba kamar yadda sahabbai ke girmama manzon Allah. Da sun ka koma gida, suna ba mutanensu labari, sun ka ce, "Mun yi yawo duniya, duk inda wani babban birni yake, mun zo Rome, mun zo Farisa, mun zo Habasha, su ne manyan birane, su ne manyan sarakin ne, super powers lokacin. Mun ga yadda talakawa ke wa shugabanninsu, amma wallahi har yau ba mu ga wani shugaba da mutanensa ke girmamawa, ke son sa, ke mutunta shi kamar yadda Muhammadu mutanensa ke yi masa ba." Su waɗannan ke ba da labari fa. Sun ka ce abin ban mamaki, in annabi ya tara sahabban nan yana magana, ce tsammanin kake yi tsuntsaye a bisa kawunansu saboda natsuwa, ko motsi ba su yi saboda girmamawa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ka ce in Muhammadu yayi alwala, kingin ruwan alwallar da ya raga, su sahabban kamar su yaƙi juna, kowa da gangantu ake tsere tsere ake, kowa ya samu ya shafa ma jiki ne saboda tabarruki. In ko da ka zo ruwan sun ƙare, in akwai wanda ya shafa, damshin jikin nan ka shafa, ka shafa ma jikinka. Duk duniya wa ake wa haka na in banda manzon Allah? Kai ba nan take ba, sun ka ce abin mamaki, in manzon Allah ya kako majina, maimakon ya zubar ga ƙasa, hannuwan suke tarawa ya zuba musu majina su shafe ga jikinsu. To haɗa min, duk duniya wani shugaba ake shafa jiki majina ta manzon? To wannan shine matsayinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wani shege zai zo ya ce wai gaba gare mu, cikin garin mu zai zagi nai. Tsakaninku da Allah ya bi da zauna lafiya? Mu ya kamata a wa nasiha mu bar kashewa, ko shi ya kamata a ce ya kama baki ne kada ya zaga? A wai mu aka kan wanda ya muna ba mu buƙatar nasiha kowa. Wallahi ko zagi manzo Allah sai mun kashe shi. Wannan ita ce matsayar mu, kuma muna da dalili. Kisan wanda ya zagi manzon Allah hukunci ne wanda ba Bello Yabo yayi shi ba, malamai na musulunci sun kai shi. Akwai ayoyin Qur'ani, akwai hadisai ingantattu da na tabbatar da haka nan. To ina ganin ga malamai na musulunci dai babu wata saɓani game da wannan ko? Ina matsala take? E, an yadda hukuncin wanda ya zagi manzon Allah a kashe, amma wa adda haƙƙin kisan? Sun ka ce wai a kai mu hukuma. Mun ka ce e, asali haka ya kamata in ga hukuma. In ga hukuma ta musulunci, wani ya zagi manzon Allah, to a kai mu hukuma, ita adda haƙƙin ɗauka, ita adda haƙƙin ya haddi. To amma halin da mun ka samu kanmu Najeriya, tsakaninku da Allah, Najeriya, hukumar Najeriya ana kiranta hukumar musulunci? Sun damu da manzon Allah? To in ka ɗauki wanda ya zagi manzon Allah, ƙaddara yanzu an ce a kai mu hukuma, wane ne za ka fara kai ma?
'Yan sanda, Deborah ta ɓaci manzon Allah, DPO unguwarku suna ne David. Ka ɗauki Deborah ka kai inda David akan ta zagi manzon Allah, wani hukunci kake son David ya yi ma? Kai shiririta. Don haka in ga hukuma ta musulunci, wannan da mu da ku ra'ayin mu kenan, akai mu hukuma. To amma yanzu da babu tafa, su ma jami'an gwamnatin da za ka kai ma ba san darajar manzon Allah ba, wani hukunci za su yi ma? To shi kenan kuma tunda ba hukuma sai mu ƙyale a ci gaba da mai da manzon Allah shara. To lokaci yayi ko? To mu tsaya nan, in Allah ya kai mu gobe, kowa ya fito ya ji matsayin manzon Allah kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani. Shine karatunmu na gobe. Yanzu an aji tafsiri, an aji at-targhib, yanzu mun dawo tunda mun gano mutane har musulmin sun jahilci wane ne manzon Allah. To yanzu mun dawo sai mun fito da matsayin manzon Allah tukun, sannan mu fito da fatawoyin da malaman musulunci sun kai, sannan matsayinmu na cewa ba sai an ga bacin manzon Allah in za a kashe ba sai an kai mu hukuma ba, muna da dalili ko ba mu da? Insha Allah ta'ala abin da za a yi kenan gobe, gobe daban da gobe. Abinda ni faɗi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.